To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa wani alamar ƙararrawa.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na hantsi ga kanin labaran duniya. Yau ake gudanar da zaɓukan cike gurbi a jihohi 24 na Najeriya. 'Yan bindiga sun kashe mutane 40 a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da ke fama da rikici. Za mu ji cewa kotun watan tsarin mulki a Faransa ta amince da kudirin sake fasalin dokar fansho da ya janyo cece kuce a ƙasar, a yayin da ƙungiyoyin kwadago suka sha alwashin jan daga. To ga labaran kamar yadda suke. A Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce ta kammala dukkanin shirye-shirye don gudanar da zaɓukan cike gurbi a mazaɓu 2,660 a ƙananan hukumomi 185 a cikin jihohi 24 na ƙasar a yau Asabar. Yau ake gudanar da zaɓukan gwamna da na 'yan majalisun dokoki a jihohin Adamawa da Kebbi da kuma 'yan majalisun dokoki a jihohi 24 na faɗin ƙasar. Saboda haka ne ma babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya Usman Baba ya yi umarnin jibge ɗimbin jami'an 'yan sanda da kayan aiki don tabbatar da an gudanar da zaɓukan lafiya. Hankula za su karkata a jihohin Adamawa, Kebbi da arewacin ƙasar, inda za a sake zaɓukan gwamnoni bayan da aka iya nasu a matsayin waɗanda ba su kammalu ba a zaɓen 11 ga watan Maris. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce rashin ɗaukar mataki akan take haƙƙin ƙananan yara a Najeriya yana ƙara wa masu aikata laifuka ƙwarin gwiwa. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, mukaddashin shugaban ƙungiyar a Najeriya Isa Sanusi ya danganta sace-sacen mutane da aka yi tun bayan sace 'yan matan Chibok shekaru 9 suka wuce da gazawar gwamnati na ƙasar wajen kare yara. Ya har yanzu 98 daga cikin 'yan matan sakandaren Chibok 276 da mayaƙan Boko Haram suka sace suna hannun 'yan ta'addan. Gwamnatin Jamus ta sake jaddada shirinta na ficewa daga wata ficewar dakarunta daga ƙasar Mali har su 11,000, inda a wannan karin ta bada wa'adin watanni 9 zuwa 12. A ziyarar da ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya kai sansanin sojojin Jamus ɗin da ke yankin Gawo, ya ce sojojin sun fara shirin barin Mali nan da watan sojojin su fara shirin barin Mali nan da watanni 9 zuwa 12 masu zuwa. Kotu a jamhuriyar Nijar ta yanke wa wani ɗan ƙungiyar farar hula a ƙasar hukuncin ɗaurin watanni 9 a gidan yari a jiya Juma'a, sakamakon samun sa da laifin yaɗa bayanan da ka iya tada hankalin al'umma. A ƙarshen watan Janairun wannan shekarar ne aka kama Abdullahi Sa'idu, shugaban ƙungiyar M62, tun bayan da ƙungiyarsa ta zargi jami'an tsaron ƙasar da kisan fararen hula wani harin ramuwar gayya da suka kai bayan da 'yan ta'adda suka kai musu hari a watan Oktoba shekarar 2022 akan wani ofishin 'yan sanda da ke Tamu. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sama da mutane 40 ne aka kashe a wasu harare da aka kai wasu ƙauyuka jamhuriyar demokaradiyyar Congo a jiya Juma'a, kamar yadda wasu majiyoyi a yankunan suka bayyana, inda suke zargin 'yan tsagerar ƙungiyar CODECO ta da wannan aika-aika. Ana zargin ƙungiyar da ta CODECO ne da kai hare-hare a akalla ƙauyuka uku a lardin Ituri mai kimanin nisan kilomita 60 daga shalkwatar lardin watan Buniya. CODECO na ɗaya daga cikin ɗimbin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke cin karensu babu babbaka a yankin da ke da arzikin albarkatun ƙasa a jamhuriyar demokaradiyyar Congo. Shugaban Kenya William Ruto ya sanar da aniyarsa ta rage farashin mahimman kayayyakin abinci a ƙasar, yayin da hauhawar farashin kayayyakin masarufi ke ci gaba da ta'azzara zanga-zanga a faɗin ƙasar da ke gabashin nahiyar Afirka. Akasarin 'yan ƙasar Kenya na rayuwa ne hannu baka hannu kwarya sakamakon tashin farashin kayan abinci tare da mummunar faduwar darajar kuɗin ƙasar, wadda fari ya jefa miliyoyin mutane cikin matsanancin yunwa. Ruto, wanda ya lashe zaɓe a shekarar ta gabata a matsayin mai kare hakkin marasa galihu, yana fuskantar matsin lamba a cikin makonnin da suka gabata, inda abokin hamayyar Raila Odinga yake jagorantar zanga-zangar adawa da gwamnatinsa bisa ikirarin cewa an tafka magudi a zaɓen da ya ɗora shi kan karaga. An ayyana kudirin dokar sake fasalin fansho da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bijiro da shi a matsayin doka a yau Asabar, biyo bayan amincewa da shi da kotun fasar da tsarin mulkin ƙasar ta yi a Juma'a.
Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da gamayyar ƙungiyoyin kwadagon ƙasar ta sha alwashin ci gaba da nuna turjiya ga sauye-sauyen da aka yi wa dokar, ciki har da daga shekarun yin ritaya daga 62 zuwa 64. Kotu ta amince da wannan dokar ce duk kuwa da watanni da aka shafe ana zanga-zanga a faɗin ƙasar. An ɗauke Firaministan Japan Fumio Kishida ba tare da kokwar zane ba bayan da wani bam na hayaki ya fashe a inda yake gabatar da jawabin yaƙin neman zaɓen watan jam'iyyarsa, yayin da farin hayaki ya turnike sararin samaniya. Labarin ya auku a birnin Wakayama, ya zo ne kasa da shekara guda bayan kisan tsohon firaministan ƙasar Shinzo Abe, wanda ya tada hankula a ƙasar ya kuma tilasta sake fasalin hukumomin tsaron ƙasar. Dubban mutane ne suka gudanar da gangami a faɗin ƙasar Iran da wasu ƙasashen Larabawa da dama a jiya Juma'a don nuna goyon baya ga al'ummar Falastinu.
To mai sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun damar kasancewa tare da mu. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.